Masu bibiyan wannan zaure na Dr. Kabir Ɗan Asabe. Sunana Zainab Muhammad Alhaji Kabara da zan jagoranci shirin na yau akan koyo da koyarwa a harshen Hausa. Hausa harshe ne da ake amfani da shi a dukkanin jihohinmu na arewacin Najeriya. Bugu da ƙari, ake koyarwa a makarantun firamare har izuwa jami'a. Tsarin ilimi na ƙasa, wato National Policy on Education, ya jaddada koyar da harshen Hausa ba don komai ba sai don raya harshe da al'adun gargajiya. Amma kash, a yau an wayi gari babu Hausa a tsarin jadawalin makarantu, ma'ana timetable, wanda a yau musamman makarantun firamare da sakandare, wanda a yau jihohinmu na arewa da dama babu malaman da za su koyar da Hausa, balantana ɗaliban da za su karanta. Ko me ya haifar da hakan? Shin laifin waye? Iyaye ko gwamnati ko kuma al'umma? Don amsa waɗannan tambayoyi na gayyato mai zauren, wato Dr. Kabir Ɗan Asabe, domin ya mana tsokaci akan koma bayan da ake samu a koyo da koyarwa a harshen Hausa. Dakta, barka da
Eh, barkanku, ya aiki?
Aiki alhamdulillah. Dakta, shin menene, yaushe aka fara da koyar da harshen Hausa a arewacin Najeriya?
Ok, a harshen Hausa dai yana daga cikin harsuna na duniya waɗanda suke ƙara haɓaka, kuma darajar shi yanzu kusan ɗaya ne da Turanci da Faransanci da Larabci. To, kin tambayi yaushe aka fara koyarwa. To, zuwan Turawa shine ya haifar da samun koyo da karantar da Hausa a makarantun boko. Tarihi ya nuna cewa Turawa su suka zo mana da waɗannan haruffa ɗin na boko na abaca. To, amma zai yi kyau kafin mu je mu san lokacin da aka fara koyar da Hausa, mu san cewa Turawa sun shigo ƙasar nan ne daki-daki. Na farko da suka fara zuwa su ne Turawan bincike, sannan sai Turawan mishan, sai kuma Turawan mulki. Turawan bincike ba wani abu ya kawo su ƙasashen Afirka ba, har da ƙasar Hausa, shine domin su gano albarkatu da kuma yanayin ƙasa da kuma irin al'ummar da suke zaune a Afirka.
Suke zaune a Afirka kenan.
Afirka, yawwa. To, a tafiye-tafiyensu sun shigo ƙasashen Hausa. So kuma duk inda suka shiga sukan yi ƙoƙari su rubuta abin da suka gani ko suka tarar. So don haka sai bayan su na bincike na Turawa, na mission sun zo su domin sun zo don yaɗa addinin Krista. To, su ma kamar na binciken sun yi nasu rubuce-rubuce saboda suna so su yaɗa addininsu. Kin ga dole ne sai sun ta hanya da za su rubuta abin da suke so su yaɗa da wannan harshen Hausa. To, su na bincike sun yi ƙoƙari, sun yi wasu rubuce-rubuce, amma a cikin 'yan bincike wanda ba za a taɓa manta da shi ba da ya ba da gudunmawa wajen koyar da harshen Hausa shine wani baturen Denmark da ake ce ma BG Nebo. Yawa, shi ne ya fara ƙoƙarin rubuta Hausa.
Dakta, ashe an daɗe ana koyar da Hausa.
Wannan an daɗe, ana miki magana tun wajajen ƙarni na 14 da Turawa suka fara zuwa. To, shi ya yi ƙoƙari, shugaban ƙasar Denmark ya aika su zuwa binciko wani abu kan kimiyya. To, shi kaɗai ya tsira da suka koma Denmark. So abubuwan da ya haɗu da shi don ya ratsa ta ƙasar Hausa, kamar su dutse sai sa duji, su gwal, zinari sai sa yawa. So yanda yake rubutawa nan ne suka fara ƙoƙarin rubuta abin da ake furtawa da baki. To, bayan shi sai na mission, su JF Schon, wanda ƙungiyar missionary suka turo su. To, da suka zo su ma sun yi abubuwa har sun buɗe makarantu. Kamar a arewa a nan muna da arewa akwai makarantar Lokoja da kuma wanda aka buɗe a Sasa, a Wusasa Zaria. Waɗannan su ne makarantu biyu da aka
Menene amfanin koyar da Hausa a makarantu?
To, kafin mu je wajen amfani, yana da kyau ki san cewa su Turawan mulki su suka fara kafa makaranta da aka fara koyarwa a 1909 Aka kafa ta a Kano, wadda ake ce mata makarantar ɗan Hausa. Shi ɗan Hausa kuma wani bature ne mai jin Hausa kamar jakin Kano, shi yasa ake ce ɗan Hausa. Sunan shi Hans Vischer, shine jami'in ilimi na arewacin Najeriya.
Na arewan gaba ɗaya?
Eh, lokacin.
A lokacin.
A lokacin nan, eh. To shine sai ya ce to in za a koyar, a koyar da abu uku: a koyar da Hausa, a koyar da Islam, a koyar da English, sannan sai lissafi. To kin ga tun daga lokacin 1909 ɗin nan sai aka sa Hausa a cikin darasin koyarwa. To amma an samu wata matsala, ga makaranta ba abin da za a karanta, ba kuma abin da za a koyar. So wannan yasa aka kafa hukumomi.
Gaskiya akwai matsaloli da yawa.
yawa Hukumar fassara. To ita hukumar fassara ta fassara takardu daga Larabci da Turanci don a koyar da Hausa a makarantu. To bayan wannan sai aka ga ai yana da kyau a ƙarfafa ma 'yan ƙasa su ma su samar da littattafan da za a karanta kuma a yi karatu a makarantu. Shine a shekara ta 1933, 1933, sai aka kafa gasa cewa duk wanda ya rubuta labari da Hausa ko littafi da Hausa za a bashi gasa. Nan ne aka samu su Shehu Umar, su Jiki Magayi, duka aka rubuta. Yawwa, su Ruwan Bagaja, su Gandoki, aka rubuta domin a amfani da su. To tun daga wannan lokacin shine aka fara karanta Hausa har ya zuwa yau kuma ana koyar da Hausa.
To kamar dai yadda aka ce, Dakta, koyo da koyarwa a harshen Hausa na fuskantar matsaloli a arewacin Najeriya.
Gaskiya ne. Haka ne. To matsalolin da suke fuskanta, ai mu muka ja matsalolin. Matsalolin mu ne muka ja, da mu iyaye da ɗalibai da kowa da kowa, saboda tsarin ilimi na Najeriya ya jaddada cewa a koyar da harshen uwa a makarantu. Sannan aka ce Yauwa, so a koyar, so kuma gashi an ce da Ibo da Yarbanci da Hausa ya zamana darussa ne da za a koyar tun daga primary har jami'a.
Yanzu an samu saɓanin haka ba. Eh, to tangarɗan dai daga nan Najeriya ne. Arewacin mu na Najeriya.
Ba wai Najeriya.
Tunda na ga kaman kaga ai kaman su can wa'yansu country ɗin, kaga kaman most especially China. Su yanzu ai suna da university na Hausa.
Eh, suna da shi. To ai wasu ne in ka nuna abin ka bai da kyau, wani na nan yana sha'awa.
Haka ne.
Na ɗaya, abin da a gurguje, abin da ya sa kika ga muna fuskantar wannan, yau ba mu da ɗalibai a makarantar NCE. In kika je university za ki ga ɗaliban Hausa ƙalilan ne a arewacin Najeriya. In ko kika je secondary, kamar yadda kika faɗi a gabatarwarki, a secondary ma ba a sa ta Hausa a timetable.
To ai kaga yanzu shi burin ɗan makaranta yanzu, ko ne ko ya rubuta, yana nan yana Allah Allah ya ji dai shi dai ya samu Turanci. Bai damu da Hausa ba. In dai ya samu Turanci, ya samu lissafi, to an gama wannan.
To babban matsalar kenan, babban matsalar Gwamnati ma, kin ga inda kika kawo matsalar kenan. Gwamnati sun ɗauki harsunan mu Hausa da sauransu cewa kamar ba su da amfani, Turanci ya fi amfani. Saboda shi yasa, so wannan ya taimaka wajen kashe harshen Hausa da koyar da shi a makarantu. Ɗalibai sun san ko sun yi ko ba su yi ba za su jami'a. To amma kika je ƙasashen Japan, China, Indonesia, kika je Saudi Arabia, eh?
Su suke son wannan, mu ba mu jin abu.
So Su dole he kin ci harshen su na ƙasa kafin ki je university. Nan ko A1 ka samu a Hausa, kana da pass a English, ba ya ɗauke ka university ba. To wannan ya taimaka wajen kashe Hausa. Sannan kuma iyaye su ma ba su taimakawa. Za ki ga wani ma uban shi da uwar shi Hausawa ne, amma zai ce ma ɗan shi kada ya karanta Hausa. Su suna ganin ai ko ka karanta Hausa me za ka yi? Ba za ka yi amfani da shi ba. So waɗannan su ne matsalolinmu.
Ya za mu yi mu magance waɗannan matsalolin?
To,
A dawo da koyo da koyar da harshen Hausa a
To na ɗaya, in dai muna so mu magance shi ne mu bi dokar yadda tsarin ilimi na ƙasa ya ce, National Policy on Education. Tun daga firamare mu fara koya ma yara wannan. Na biyu, a samu malamai waɗanda za su dinga koyar da wannan, saboda idan ba a karanta a secondary ba, ba za a samu malaman da za su koyar ba.
Za a samu.
So sannan na uku shine iyaye fa su manta cewa kayan aro abin banza ne. Su sani cewa duk wannan abin da muke yi kayan wani muke, Turancin da muke koya na wani ne.
Na aro ne.
To na aro ne. So kuma fahimta ta fi sauƙi a wannan. Don haka iyaye su mai da kai wajen ganin cewa iyayensu sun tashi suna karanta wannan abin. Sannan na uku shine idan su gwamnati suka su guji cewa wai in ba ka da English ba za ka jami'a ba. Yana da kyau a kawo wata abu da za a sa Wanda dole ka karanta ɗaya daga cikin waɗannan harsuna, ko Ibo ko Hausa ko Yarbawa.
Daga cikinsu.
Kamar yanzu a ƙasar Ondo ina karantawa, sun ce in dai ka shiga university, ko medicine zaka karanta, dole he ka yi Hausa, he ka yi Yoruba A succeed.
Idan babu wannan ba za Dole sai ka yi shi. Gaskiya ne wannan.
A GSE.
Amma to su nan
Mu nan ba mu damu da wannan ba. Mu yanzu nan ma za ka ga yanzu mutane nawa ne ake koyarwa? Za ka je NCE ka ga aji ɗaya mutum 10, aji biyu mutum takwas. In ka je Jefla za ka ga mutum ɗaya, ɗalibai 100 level ba su fi su biyar ba. To ya za a yi mu ci gaba? Kuma sun manta cewa in ana koya ma da yarenka, da harshen uwa, shine za a yi.
Za ka fi ganewa.
Kuma wannan Hausar da muke magana tana da fa'ida, saboda kin ga ana amfani da ita a gidan rediyo, ana amfani da ita a gidan talabijin, ana amfani da ita a wajen jarida, ana amfani da ita wajen kasuwanci wanda akwai abubuwa, ana amfani da ita a wajen likita, hatta zuwa shari'a kotun nan. Idan aka je, in mutum bai jin sabon Hausa, ba za ka iya gane wani abun ba.
Duka ana In baka jin Turanci, za a maka da Hausa. In baka jin Hausa, duka dai duk yaren da kake ji za a yi.
A wajen addini, har a coci da masallatai, da Hausa ake yin wa'azi. So idan ka karanta, na ɗaya za ka samu aiki da wuri, na biyu za ka iya samu aiki. Yanzu sai ki je babban makaranta ki ga ga yara sun fi 5,000, amma malamin Hausa ɗaya ne. To in haka ne, ya za a yi mun yadda namu muna a na wani? Wanda in dai muna so mu ci gaba, ba wai a arewa kaɗai ba, a dukkan Najeriya, in ana so a ci gaba, dole mu koma mu ɗauki ɗaya daga cikin harsunan nan guda uku, mu ƙara jaddada shi ya zama harshen mu na ƙasa, saboda ɗalibai za su fi fahimta, kuma za mu fi ba da jawabai akan abubuwan da muke yi. To wannan shi ne mahimmancin abu. Amma abin kunya ne a ce ka zo arewa, ka zo ka ga ɗalibai a cikin, in za a yi NECO, a cikin yara 300 da suka yi rajista su ka ga mutum biyu ne Hausa ko uku.
Wani lokacin ma ba a samu.
Wannan abin kunya ne wannan ba, yes.
To dakta, na ga lokaci na hararen mu.
To.
Masu sauraro, assalamu alaikum. Ina tambayoyi da yawa da zan ma dakta, amma na ga lokaci ya riga ya ƙure. Ina fatan dakta zai ƙara samun lokaci domin ya ziyarce mu domin mu ci gaba da tattaunawa.
Insha Allah. Insha Allah.
A madadin waɗanda suka kawo muku wannan shirin tare da ma'aikatan zauren Dr. Kabir Ɗan Asabe Kuta, ni ce taku Zainab Muhammad Alhaji Kagara nake cewa mu haɗu a wani makon cikin wani shirin. Kar ku manta ku mana subscribe kuma ku danna mana ƙararrawa.